أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci, da fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. So jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri, wanda wannan shiri sabon shiri ne, insha Allahu ta'ala zai dinga zuwan muku a wannan tasha tamu mai albarka, wato tasha ta Alwilaya Hausa TV. Kuma wannan shiri sunansa shiri na Babban Jika, ma'ana sunan wannan shiri Babban Jika. Insha Allahu ta'ala wannan shiri ne wanda za mu dinga kasancewa tare da babban malaminmu kuma babban baƙonmu a cikin wannan zaure, wato Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Yusuf Umar, wanda aka fi sani da Malam Yusuf Judi. Kuma insha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa malam ikon zuwa wannan zaure namu mai albarka. A karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanku da isuwa wannan zaure namu, malam.
Barka ka da Malam Muhammad.
Yawwa malam. To masu kallon mu masu girma, insha Allahu ta'ala wannan shiri zai kasance mai dogon zango ne, a inda za mu dinga tattaunawa da shi malam akan babban jika, wato Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam. Insha Allahu ta'ala ba tare da mun bata lokaci da yawa ba, za mu koma zuwa ga malam domin ya zamana cewa mun bijiran musu da tambaya a karan farko a cikin wannan shiri namu mai albarka. A karamakallahu, insha Allahu ta'ala za mu so mu yi muku tambaya akan wato kamar shimfiɗa a cikin wannan shiri namu mai albarka, duba da kasancewar shine zama na farko a cikin wannan shiri, domin mu ji shimfiɗa, daga nan kuma sai mu ga menene zai kamata ya zama na cewa mun bijiran muku na tambaya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Muhammad ya yi ishara da nuni, a shiri ne da za mu yi magana akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda babu shakka Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba ɓoyayye ba ne a gurin al'ummar mu, muka yi la'akari da cewa ba wani mai rayuwa a cikin al'ummar musulmi face ya san cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ɗaya ne daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wato za mu iya cewa shine jikan farko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ya sama ake mishi laƙabi da babban jika. In muka yi larabci mu ce asibtul akbar. A mahangar makaranta Ahlul Baita alaihi salam, shine ma'asumi na huɗu, wanda kaga muka zo muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muka ce Imam Ali alaihi salam, muka ce na Fatima mahaifinsa, muka ce na Fatima salamullahi alaiha. Kaga na huɗu zai zama cewa shine Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan abu na farko. Abu na biyu kuma, a mahangar makaranta Ahlul Baita alaihi salam, shine mutum na biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wasicci da abi, wato shine imami na biyu daga cikin limaman shari'a. Wannan a dunkule muka yi la'akari da wannan, zai zama cewa wani al'amari ne mai ban mamakin gaske. Wani ya zo ya ce 'yan Shi'a sun bambanta tsakanin Imam Hassan alaihi salam da Imam Husaina alaihi salam, wanda za ka ji nan da can.
Yawa. Wani lokacin za ka ji wasu suna cewa kamar 'yan Shi'a ko suna son kai, za ka ji magana mai kama da haka ba su fiye ambatar Imam Hassan uwansa Imam Husaini alaihi salam.
nan da can Imam Hassan alaihi salam, Wanda alhaq wal insafu, masu magana ɗin nan ka kalle su za ka iya raba su zuwa gida biyu.
Kashi na farko, da gangan suke yi.
Na'am. Suna sane kenan malam.
Suna so suna sane, kawai suna da hadafi ne.
Na'am.
Suna so kawai su ce waɗannan da kuka ga suna magana Ahlul Baita alaihimussalam kamar ba da gaske suke yi ba.
Na'am.
Wannan yasa suke magana akan Imam Hussein alaihi salam, amma ba sa yin magana akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Hassan alayhi salam. Na'am.
Wannan akwai waɗanda insafi da gangan suke yi.
Na'am.
Masu irin wannan bayanin, duk lokacin da ka bibiye su, za ka tambaye su cewa a littattafan Shi'a ne kuka ga ana maganar Imam Hussein alaihi salam amma ba a yin ta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ko a ina kuka gani?
Imam Hussein ba a yin ta Imam Hassan. Na'am.
Wannan kada'an za ka tarar da masu wannan maganar ba su da wata masaniya akan abin da ya shafi littattafan makaranta Ahlul Baita alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan abin da yake ƙara nuna ma wannan shine kafin Imam Husaini ya zama imami a makaranta Ahlul Baita alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam shine imami kafin shi.
Na'am. Na'am. Shine ya fara zama sosai.
Bal ba kawai shine imami kafin shi ba, Imam Husaini din yana raye, imami Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne.
Na'am.
Kuma matakan da Imam Hassan alaihi salam ya ɗauka, Imam Husaini lazimi ne ya zama cewa ya yi mishi biyayya ga waɗannan matakan.
Na'am.
So bayan da za a yi a ce ga wasu a aƙidarsu Imam Ali ne na farko, wai su zo su rinka magana Imam Hassan amma su aje Imam Ali alaihi salam gefe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan wani abu ne da baya da ma'ana. Me yasa?
Gaskiya ne.
Saboda kafin Imam Hassan alaihi salam ya zama imami, sai da Imam Ali alaihi salam ya zama imami.
Na'am. Alayhi salam. Na'am.
A zo a ce ana magana akan Imam Husaini alaihi salam, amma gabaki ɗaya an aje Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wannan a ka'ida wani abu ne da baya da ma'ana.
Na'am.
Saboda kafin Imam Husaini alaihi salam ya zama imami a gurin mabiya makaranta Ahlul Baiti, Imam Hassan alaihi salam ne imami.
Na'am. Shine imami. Na'am.
So wannan a bisa ɗabi'a Imam Hassan alaihi salam ya girme shi a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, ya girme shi a shekaru, ya girme shi kuma a menene?
Na'am.
A jagorancin mabiya Ahlul Baiti alaihi salam.
A jagoranci. Tunda an yi zamanin da shi yana jiran umarni ne daga wajen wato Imam Hassan alaihi salam.
Bal ma Imam Husaini alaihi salam bai zama imami ba sai da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zama imami.
Na'am. Ya zama na'am.
Wani abu na uku da ba su sani ba a makarantar mu shine imami ɗaya in ya zama kana da alamar tambaya a kan shi, wannan yana nuna cewa ba kai ba ɗan makarantar ba ne.
Na'am. Na'am.
Wato yaushe za ka karɓa zaman ka ɗan makarantar Ahlul Baita alaihi salam?
Ma'ana alamar tambaya kamar shakku kenan akan shi ko kuma ya kenan.
Shakka.
Na'am.
Yanzu kila wani ya zo ya ce ya yarda da Imam Hussein amma bai yarda da Imam Hassan ba.
Imam Hassan ba. Na'am.
Wani yana nuna ba mabiyin makaranta Ahlul Baita alaihi salam ba ne. Saboda imani da su imani ne da akwai buƙatar ka yi shi a haɗansu.
Na'am malam. Na'am.
Inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Athqalain wa itrati.
Waɗannan itarar da manzon Allah ya bari, lazimi ne kai imani da su a cikar su, ko su nawa ne. Ba zai yi ka ɗauki
Yadda kai imani da Imam Ali haka har zuwa Imam Mahdi alaihi salam dukansu.
yawa, lazimi ne, ba zai yi ka zo ka ɗauki wani imami ba ka ce yanzu na yi imani da wani amma ban yi imani da wani ba.
Ko ka ware shi ka kawo wani abubuwa ka jingina akan shi wanda zai sa ba za ka yi imani da shi ba.
Lala, yawa, wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Dole ne ka yi imani da su a matsayinsu na majmu', matsayinsu na imamai ɗin.
Na'am.
Amma ka zo ka ce na yarda da Imam Ali alaihi salam, ban yarda da Imam Sadiq alaihi salam ba matsalan, wannan yana nuna cewa har yanzu mutum bai karɓa sunan mabiya makarantar Ahlul Bait ba, saboda waɗannan itira ɗin manzon Allah ya ce a bi su ne ga baki ɗayansu.
Na'am. Na'am. Akwai saura kenan. Alaihi salam. Na'am.
So duk wanda ka tarar a zamaninka lazimi ne, wato kamar yadda ya wajaba mutum ya yi imani da annabawa ga baki ɗaya, ba zai yi imani da Annabi Musa alaihi salam ba ya ware Annabi Isa, ba zai yi imani da Annabi Musa da Isa ya ware Annabi Ibrahim ba, ba zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bai yi imani da sauran ba.
Na'am. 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 Na'am.
Haka imamanmu suke, lazimi ne mutum ya yi imani da su da cikar su.
Na'am malam.
Wannan kashi na farko a gurguje.
Na'am malam.
Kashi na biyu zai yi la walai su bainahum wa bainallah, su kawai sun dubi mu 'yan shi'ar da suke rayuwa a cikin su ne, kuma mafi yawa ba suna da akari da 'yan shi'ar me suke yi ba ne.
Na'am.
Kawai in Ashura ta zo ne wannan ne hankalinsu yake karkata ya zuwa ga su saurari 'yan shi'a.
Na'am. Yake karkata a kai. Na'am.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a ya kamata su yi la'akari da cewa akwai munasaba.
Na'am.
Munasaba cewa yanzu me ake yi, wanda kaga munasaba in ta zo ta Ashura, wanda kaga ana magana akan Imam Husaini alaihi salam ne.
Na'am. Kamar lokaci da za a tuna wani abu da ya faru a tarihi.
Yawan munasaba kaga wanda za a tuna wani abu, kaga muna maganar Imam Husaini alaihi salam ne.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
So a bisa ka'ida ta fanni, Wanda kuma makaranta Ahlul Baita akan shi ta ginu.
Na'am. Na'am.
Bayan da za a yi a zo a cakuɗa bahasin Imam Husaini alaihi salam da Imam Hassan.
Da Imam Hassan, na'am.
Allahumma illa sai in wata falala ce aka kawo, wanda kuma ba zai yi ka kawo falalar Imam Husaini alaihi salam ba, ba ce sai ka kawo falalar Imam Hassan alaihi salam ba.
Na'am. Ta Imam Hassan alaihi salam. Na'am.
Amma asalin munasabar Ashura, tunawa da waƙi'ar Ashura, tunawa da abin da ya auku ranar Ashura, wani abu ne da ya keɓanci Imam Husaini alaihi salam da sauran Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. Alaihimussalam. Na'am.
Wannan ababe na cewa ga asalin abin da ake magana, lazimi ne ya zama magana ga baki ɗaya ta karkata akan Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Sosai.
Bari mu buga misali da gidan wannan TV ɗin.
Na'am malam.
Muka zo muka kalli shirye-shiryen da ake na kai tsaye.
Na'am malam.
Kaga shirye-shirye ne da kowane shiri yana da maudu'in shi da yake tattaunawa akan shi.
Na'am, akwai abin da za a tattauna a kansa. Na'am.
Muka zo muka ɗauki shirin ranar Asabar, fiyayyen halitta.
Na'am.
Tun daga sunan shi ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Fiyayyen halitta alaihi salam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bayan da za a yi mai wannan shiri ɗin ya ce yanzu shi maudu asalin abin da yake magana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Na'am. Na'am.
Sai ya aji magana akan manzon Allah ya koma magana akan shirin ranar Lahadi wanda yake magana akan Free Zakzaki.
Mm. Akan na'am, samsam ma kaga haka ba zai yiwu ba.
Wannan ba zai yi ba.
Bai yi ma hankali ba.
Me yasa? Saboda ko da muƙaddara shi mai asalin gudanar da shirin, mai jawabin, yana so ya mai da maudu'in shi kan Malam Zakzaki, Allah ya ƙara mishi lafiya ya ja kwanan shi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Hafizahullah. Amin ya rab.
A ƙa'idar gudanar da gidan TV nan akwai waɗanda suke bayan labule da za su rinka tunatar da shi, malam ka fita asalin aikin da kake yi.
Za su dinga cewa na'am, na'am. Na'am, ba dan shi ne aka zo ba, shi ma akwai wani fili daban wanda aka saka wannan.
Yawa, akwai wani ba shi yake nuna yanzu mai magana akan manzon Allah ba in bai kawo sunan malam ba sai a ce "Eh, wannan ba mabiyin malam ba ne, baya son malam."
Na'am. Na'am.
La, wani abu ne da ko duk yanda yake tsananin son malam, matuƙar zai bi ka'ida ta karatu, ya bi ka'idar gidan TV, bayan da za a yi a shirin fiyayyen halitta ya mai da shi magana akan malam.
Sam sam, na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am, hatta ƙa'ida ta magana ma malam.
Wannan na farko.
Mm.
Wannan kamar yadda shi ma mai shirin Free Zakzaki, duk yanda yake son manzan Allah, bayan da za a iya mai da shi ya ɗauko ya mai da shirin shi na Free Zakzaki ya mai da shi kan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba zai yi ba.
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko kan manzon Allah. Na'am, sosai. Mm. In yi haka ma sai a rasa ma me yake so ya ce.
Kamar yawa, kamar yadda in muka yi la'akari da shirin ranar Lahadi, duk yanda yake son manzan Allah, yake son malam, bayan da za a iya canza maudu'in shi akan fiqihu na istidlali da kawo hujjoji ya mai da shi wancan.
Na'am. Mm. Mm. Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda na ranar Laraba, bayan da za a yi shi ma ya canza maudu'in shi.
Na'am.
Mai ahkamu shi ma ba zai yi ba, saboda wannan wani abu ne na farko shine abin da ya dace da sha'anin karatu, cewa in kana magana akan abu ɗaya to ka tsaya a kai, banda yaye-yaye da kwashe-kwashe.
Na'am. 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 Mm.
Wanda yaye-yayen da kwashe-kwashen, ko da ko mutum yana ganin abin da zai ɗauko mai amfani ne, amma aikin da ko da yana da amfanin, amma aikin da aka ba wannan mutumin da sunan shirin shi baya da alaka da abin da ya ɗauko.
Na'am. Mm. Mm. Ko da mai amfani ne yake gani. Na'am. Kuma ko da yana da amfanin. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa da yawa masu kallon mu in sun lura, in aka yi ma mai shirin ranar Asabar tambayar hukunce hukunce, zai ce a jira sai ranar Alhamis zai ba da hukunci.
Na'am. Mm. Zai ba da amsa.
In aka yi ma mai na ranar Litinin, zai ce mai ranar Alhamis zai bayar.
Mm. Na'am.
So abin da nake so in ce shi, akwai mutanen da su ba su yi la'akari da wannan nukta ɗin ba, cewa abin da ya kamata su lura na farko, mu a ƙa'ida ta karatu, ƙa'ida ne wannan yasa tashin farko in za ka yi magana da mutum akwai buƙatar ka gano a kan mi za ku yi magana.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Mu ba mu yi imani da cewa yanzu ana magana kan khalifanci ba, kawai sai a tsallake a koma kan Ƙur'ani.
Mm. Na'am.
Ana magana kan Ƙur'ani sai a tsallake a koma kan auren mutu'a.
To.
Ana magana kan auren mutu'a sai a tsallake a koma kan maganar Ashura.
Mm.
Lala, a zo a ɗauki abu ɗaya.
Na'am. Mm. Guda ɗaya. Na'am.
Yanzu kan Ƙur'ani za mu yi magana, mu yi magana kan Ƙur'ani.
Mm. Mm. Ba za mu fita daga ciki ba.
In mun kammala magana kan Ƙur'ani, ana so a yi magana kalifanci, sai a ɗauko ai
Na'am. Mm. Shi ma a sa mai lokaci na musamman da waje na musamman.
a sa mishi lokaci da rana a zo a yi. Wannan haka al'amarin Imam Hassan yake da Imam Husaini alaihi assalam.
Mm. Alaihimassalam. Na'am.
Wannan masu kallo yanzu kaga bahasi ya kawo mu akan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Mm. Alaihi salam. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a, a bisa ka'ida, dole ya zama akan Imam Hassan al-Mujtaba muke magana.
Na'am.
Ba zai yi mu shigo da Imam Husaini alaihi salam a ciki ba, Allahumma illa sai in wani abu ne tunda sun yi rayuwa a zamani ɗaya, ko kuma wata falala tasu ta haɗa.
Alaihi salam. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Wani a bisa ɗabi'a dole mu ambaci sunan Imam Husaini alaihi salam.
Mm. Mm. Ko kuma munasaba ya kawo na da za a yi magana a kai. Na'am.
Amma a cikin wannan shirin bayan da za a yi mu shigo da Ashura a cikin wannan shiri ɗin, saboda asalin.
Na'am.
Shirin mu shine babban jika.
Na'am. Na'am.
So wannan a dunkule sai ya zama cewa mutumin da shi dama yana yi ne da gangan, wannan kaga yana ishara da nuni da zuwa ga jahilcin shi na bai san me yake a littafin makarantar Ahlul Bait alaihi salam ba.
Na'am. Na'am. Ahlul Bait alaihim salam. Na'am.
In kuma yana yi ne akan rashin sani, ya san cewa yawa na biyu cewa kowane maudu'i akwai lokacin magana a kan shi.
Shine kamar wannan na biyun da muka ambata kenan. Na'am. Na'am.
Kuma mu a makarantar mu ba zai yiwu a cakuɗa abubuwa guda biyu a yi magana ba. Ban ce ma ba za ka tarar da wani kila ana cewa ɗan shi'a ba ne, amma ka tarar da yana magana akan maudu'i guda 10 ba.
A lokaci ɗaya. Na'am.
Zai iya yiwuwa a samu wannan, amma a ina ya samu?
Na'am. Na'am.
Al'adar gurin da yake rayuwa ne, an saba mutum ga asalin maganar shi kan manzon Allah ne, ka ji shi ya faɗa Ashura, ka ji shi ya koma kan Sayyida Zahara, ka ji shi ya koma da gaske haske ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Amma ƙa'ida ta karatu tana hukunta in za ka yi magana kan Imam Hassan, to ka yi magana akan Imam Hassan shi kadai, ba tare da ka cakuɗa shi da wani ba.
Na'am. Na'am. Shi shi kaɗai.
Za ka yi magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka yi magana akan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan shine ka'ida a makarantar mu, ƙari akan cewa ko da mun ƙaddara a waje ya inganta a yi, a gidan TV ba wanda zai zo yi wannan aiki ɗin, saboda ya ake tsara program.
Na'am. Babu sosai. Sosai.
Dole abubuwan da za a tattauna kafin a fara program an san su, ta yadda tashin farko ba zai a cakuɗa ba.
Sosai. Sosai.
Na biyu, lokacin da masu program suka zo suka zauna, akwai wani a bayan labule yana kulawa cewa suna bin maudu'in da aka ba su ko suna fita.
Ba zai yiwu ba. Na'am. Da ya ji an karkace zai ce zai yi magana, zai ce a gyara a dawo.
Zai yi magana ya ce an fita.
Na'am.
Ƙari akan wannan, bayan an gama, kafin a haska shiri din, in na kai tsaye ne, kafin a maimaita akwai na bayan labule masu ƙara tacewa.
Na'am. Na'am.
Ana ganin malamin ya fita, za su sa a cire gurin da ya fita, kuma za a kira shi a gaya mai, ala gafarta malam, matsala kaza da ka shigo da ita ba aikin ka ba ne.
Na'am.
So a ka'idar gidan TV ba yanda za a yi ranar Ashura ta zo saboda muna son Imam Hassan alaihi salam, wai mu cakuɗa shi da Imam Hussein alaihi salam.
Ana buƙata a gyara wannan. Na'am. Alayhi salam.
So wanda ya zama cewa rashin sani ne, ya kamata ya san ga ka'ida, yawa yawa, ga ka'ida.
Na'am. Masu kallon cewa kamar mun fiye yin magana akan Imam Hussein.
Kuma alhamdulillah yanzu ya jira ya gani akan Imam Hussein za mu yi magana ko ikan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am. Na'am. Alayhi salam. Na'am malam.
Wannan muqaddima ta farko da zaka ji hadda ma al'asafi shadid waɗanda suke kiran kansu malamai suna cakuɗa irin wannan kadiyoyin.
Na'am. Na'am.
Mutum ga asalin maudu'in shi, sai su nemi cewa to me yasa bai magana akan kaza?
Hatta malamai malam.
Allah gafarta malam, ba maudu'in shi ba ne.
Saboda a tada hayaniya ma wani malam.
Yawa, kaga akwai wanda saboda ya tada hayaniya ne, akwai wanda kuma la, shi yana rayuwa yana rayuwa ne a gurin da an saba haka.
Eh. Dan ya kautar da mutane ma wani. Na'am.
An saba malami ɗaya ya zo ya yi magana akan abubuwa guda 10.
Al'adar wajen ne haka.
Wannan yasa za ka ga ƙarshe ya kare ba wata natija. Me yake so ya gaya mutane? Allahu alam. Ya ɗauko wannan maudu'in bai gama ba ya shiga wani, sai ya zama a ƙarshe an tashi ba a gane saƙon da yake so ya isar ba.
In ka tambayi wani ka ce akan me ake magana ne, sai ya ce to kawai dai wa'azi ne dai kawai.
Wala kawai dai ya wa'azi ne, ya magana Imam Hassan, ya Imam Hassan, me ka fahimta?
Na'am. Na'am.
Zaka ga babu. Wanda kaga mu a ƙa'ida ta karatu a makaranta Ahlul Bait, ko da ko wani za a ga wani kila da rawani yana yi, insafi ya saba ma ƙa'ida ne.
Babu komai. Alaihimus salam. Eh. Sosai.
Dole in zai magana akan abin da aka bashi maudu'i, lazimi ne ya tsaya a kan shi ba tare da ya fita ba.
Na'am. Na'am.
Yana fita a ƙa'idar bayani, a ƙa'ida ta khitaba, wannan yana nuna zero yake, bai san khitaba ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa zaka ga fannin bayani karantawa ake yi.
Na'am.
Daga cikin sharuɗan shi akwai buƙatar mutum ya tsaya maudu'in da aka bashi, kada ya fita.
Na'am.
Kada ya fita. Yana fita yana nuna cewa a fagen bayani wannan ya kasa, bai iya ba.
Sharaɗi ne shi ma wannan.
Bayan da za a yi a ce maudu'in ka Imam Husaini ne, sai ka mai da shi Imam Hassan.
Na'am.
Maudu'in ka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, sai ka mai da shi tauhidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan maudu'in ka tauhidi ne, sai ka mai da shi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ya saɓa. Na'am.
Duk mutumin da ya saurare ka ya san ka'idar bayani, ya san cewa wannan bai iya bayani ba.
Na'am.
So wannan a dunkule yanzu bayanin mu, maudu'in mu Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne.
Na'am malam. Alayhi. Na'am malam.
Malam Muhammad, in muka zo muka kalli Imam Hassan al-Mujtaba, akwai bahasin da malamai suke yi, wa aka fi zalunta a duniya ɗin nan?
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce wanda aka fi umuman in muka kalli halittar Allah a wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wane ne aka fi zalunta?
Umuman baki ɗaya kenan. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Wa aka fi zalunta? Na'am.
Bahasin malaman nan ga cokar ya kare akan mutane guda biyar ne.
Guda biyar.
Guda biyar.
Na'am.
Wasu suka ce wanda aka fi kowa zalunta shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Shugaban tafiya kenan.
Wasu suka ce la, ba manzon Allah aka fi zalunta ba.
Na'am.
Wanda aka fi zalunta mazlumi na farko shine Imam Ali alaihi salam.
Wasu suka ce la, ba Imam Ali ba ne, wanda aka fi zalunta Imam Husaini alaihi salam ne. Wasu suka ce kalla, wallahi ba Imam Husaini ba ne, ba manzan Allah ba ne, ba Imam Ali ba ne, Imam Hassan alaihi salam ne.
Imam Ali ba ne.
Wato me nake so in faɗa a nan, zaka tarar da malaman nan, wannan yasa zaka ga wani in ya ce farkon wanda aka zalunta manzan Allah ne, so zai ta kawo dalilin me yasa manzan Allah ya zama an fi zalunta shi akan kowa. Wani zai zo ya ce la, wallahi Imam Ali aka fi zalunta, shi kuma ya rubuta nashi bayani. Wani ya ce la, Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wani ya ce Imam Husaini, wani ya ce la, wallahi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne. Wani yana ma ishara kowa da dalilan shi, wanda in ka tattara duka bayanan su zaka tarar da waɗannan suna daga cikin waɗanda aka zalunce su a cikin wannan al'umma ɗin.
Kuma kowa da dalilansa da yake kawowa.
Illa kawai kowa da dalilan shi. Ni ba yanzu ina so in ce masu cewa manzon Allah aka fi zalunta yawa mu tabbatar ko mu kore ba.
Da muna ƙoƙari mu tabbatar da wanne ne magana mai inganci ba.
La, Abinda nake so in ce, in ka tattara shi zaka samu yaƙinin cewa ba wani a cikin waɗannan mutanen biyar wanda a wannan al'ummar ta al'ummar musulmi ba a zalunce su ba. Wannan shine abin da zaka tattara. Amma wani zalunci aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam? Wani a matsayin muqaddima, saboda a bahasi din muna so mu yi ƙoƙari ne mu bayyana Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam daidai gwargwadon abin da za mu iya da kuma lokaci ya ba mu. Amma muna so mu yi shi, muna da buƙatar shimfiɗa. Wace irin shimfiɗa? Shimfiɗar cewa mu sani wannan bawan Allah an zalunce shi a cikin al'ummar musulmi. Wani zalunci aka yi mishi?
Na'am malam, wani zalunci aka yi mai?
Suwa suka zalunce shi?
Kuma suwaye suka zalunce shi?
Muka zo muka kalli tarihi, za mu tarar da akwai mutanen da suka assasa zaluntar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda lokaci yakan bambanta, lokaci yakan bambanta daga lokaci. Sakamakon bambantar lokaci, sunan masu zaluncin zai ta canza daga wani suna zuwa wani suna. Muka zo muka kalli tashin tubalin zaluntar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, za mu ga cewa ya fara ne daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a zamanin shi su wane ne suke cin duga-digin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Za ka gan shi a ruwayoyi sun shahara da sunan fati ɗin Qurayshawa. Wannan yasa in mutum ya akwai wanda yake rubuta da abin da manzon Allah ya sai aka ce Quraishi suka ce mishi. Me yasa kake rubuta da abin da ya faɗa? Alhali yana fushi, yana yarda, zai iya faɗin magana daɗi ya mishi yawa ya faɗe ta, zai iya yiwa cikin fushi yake ya fusata ne ya faɗi magana. Wanda in ka bibiyi ruwayoyi zaka ga akwai wani fati mai suna fatin Qurayshawa. Wannan fatin Qurayshawa, bayan tafiya uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ya jirkice ya juya ya koma fatin Banu Umayya.
Shi wannan fatin na farko na Qurayshawa.
Wannan fatin dai Na Qurayshawa, akan la'akari da zaluncin da aka yi tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ya zuwa ga Imam Husaini alaihi salam da sauran ahlul baiti din da aka zalunta, zaka ga wannan fati din, fatin farko da ya assasa zaluntar gidan manzon Allah da shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga fati ne da a ruwayoyi an san shi da fatin Qurayshawa.
Qurayshawa. Na'am. Afwan malam, ba mu katse ko ba. A daidai nan gaban la'alla wani zai so ya ji cewa to wannan zaluncin da aka fara yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin ya faro ne tun daga asalin lokacin da aka aiko shi, ko kuma yaya abin yake sai bayan la'alla ko hijira ko wani abu mai kama da haka?
Wannan Kaga shi yana da alaƙa, in muna so mu yi bahasin shi zai zama cewa ya fitar da mu daga asalin maudu'in mu na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, saboda kaga akwai buƙatar daga nan wani zai ce to su wane ne?
Maudu'in da muke To su wane ne?
A suwa ina ya zo wannan? Kaga zai zama cewa mun fita mun koma magana akan Fatin Quraisha, wanda kuma ba shi muke so mu yi magana a yanzu ba.
cikin da'ira.
So bahasin shi a muhallin shi insha Allah.
Za mu ajiye shi a muhallin shi kenan.
Yawa kawai wannan a matsayin ishara da nuni. Na biyu, bayan wannan fatin Quraishawa aka samu fatin Banu Umayya, wanda fatin Banu Umayya shi ya zo ya ɗora daga gurin da fatin Qurayshawa ya tsaya. Ya zama cewa shi ma ya ci gaba da zaluntar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda fatin Qurayshawa ya yi. Allah kowannen su yakan yi la'akari da zamanin shi daidai da yadda zamanin shi ya bayar, yanda zai gabatar da damar da ya samu a wannan lokaci.
da damar da ya samu a daidai wannan lokaci.
Bayan wucewar fatin Banu Umayya, sai aka zo aka samu fatin din Banu Abbas. Su ma Banu Abbas suka zo suka dora daga gurin da Banu Umayya suka tsaya.
Suka tsaya. Na'am.
Daga nan bayan wucewar Banil Abbas, sai ya zama cewa yanzu zaluntar da aka yi ma Ahlul Baiti alaihi salam, kama daga manzon Allah har ya zuwa ga su Imam Hassan al-Askari, wanda kaga shine ya haɗa fatin Quraishu, fatin Banu Umayya, fatin Banal Abbas, sai ya zama yanzu zai shiga littattafan al'ummar musulmi.
Na'am. Alaihim sallallahu alaihi Banul Abbas. Sosai.
Sai ya zama cewa waɗannan zaluntar da aka yi musu duk a tsawon waɗannan zamanin, kama daga fatin Quraishu, fatin Banu Umayya, fatin Banal Abbas, sai ya zama cewa ga baki ɗaya ya wayi gari ya shiga littattafan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. An dawwana shi a tarihi.
An rubuta shi.
Na'am, ya zama tarihi.
Wani zaka ga yana yi ma al'umma sauƙi su iya tacewa.
Na'am.
Wani kuma yana da buƙatar bin ƙwaƙƙwafi kafin a tace shi wannan rubutun.
Shi wannan rubutun da aka yi. Na'am.
Wannan yasa sai aka samu wasu malamai a baki za su ce muna son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma a aikace za ka ga duk su ne jagaba gurin ƙarfafa zaluncin da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah ɗin, da kare waɗanda suka zalunci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da samar da wasu abubuwa da suke ƙara taimakawa gurin zaluntar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wanda wasu malamai suka kira wannan kashi ɗin na huɗu da cewa menene?
Na'am. Na'am.
Haɗi ne, tafarki, ci gaban tafarkin Banu Umayya ne, ko kuma masu musuluncin Banu Umayya.
Na'am. Umayya. Na'am.
Wannan musiba kubura ina take har aka waye gari la akwai malamin da insafi yana son Ahlul Baiti ɗin, kuma yana alfahari da su, kuma da gaske yana son su, amma ya fada tarkon waɗannan fatoci ɗin guda, waɗannan fati-fati ɗin guda uku da na faɗa.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Kuma da gaske. Na'am.
Sai aka waye gari yana faɗar karamar Ahlul Baiti, amma a lokaci ɗaya ya yi imani da abin da yana sauke mukaminsu
Na'am. Alaihi salam. Na'am. Ta inda bai sani ba la'alla.
ta yadda bai sani ba. Wanda in ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka ga a lokaci ɗaya mutum ya al'ummar musulmi kowa yana son manzon Allah, amma zaka ji yana faɗan wasu zantukan da ba su dace da girman alƙadari da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Wanda bai kamata a jingina mai ba la'alla. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya fuskanci irin waɗannan zalunci ɗin.
Na'am. Na'am. To afwan malam, ba mu katse ku ba, lokaci ya yi mana halinsa, za mu je hutu na ɗan ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora.
Amma daga cikin to malam insha Allah. To insha Allah malam.
Afwan malam, insha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan wannan shiri namu yana ilmantar da ku. Kuma kada ku manta kuna sauraron wannan gidan TV ne na Alwilaya Hausa, a inda muke kawo muku tattaunawa dangane da wato babban jika na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo malam ya ɗora mana inda suka tsaya. To masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake dawowa da ku a cikin wannan shiri namu, wato shiri na Babban Jika, a inda muke tattaunawa dangane da jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, a inda malam ya ɗauko mana bayani, lokaci ya mana halinsa muka ɗan tafi hutu na ƙanƙanin lokaci. Insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma zuwa wajen babban bakon namu domin ya ɗora mana inda muka tsaya. A karamakallahu, mun dai sake dawowa zuwa gare ku malam.
To malam insha Allah. Malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ishara da nuni da fati-fati ɗin da aka yi waɗanda su suka assasa zaluntar yawa
Na'am. Wanda suka samu dama daga kan wanda suka assasa da wanda kuma suka gaje su lokaci bayan lokaci.
suka biyo baya, yawa wanda su ne waɗanda suka assasa zaluntar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidan shi, wanda tashin farko fatin Qurayshawa, aka zo fatin Banu Umayya, aka zo fatin Banal Abbas, aka zo da abin da wasu malamai suka kira da mabiya tafarkin Banu Umayya, waɗanda su malamai ne amma hamminsu da gurinsu shine su kare duk wani abu da waɗannan fati-fati ɗin suka yi, su nema musu mafita a addini.
Na'am. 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 Banul Abbas. Na'am. Na'am.
Sannan a ƙarshe suka wayi gari suna sauke mukami da karama ɗin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko mu ce karama da tafarkin manzon Allah da iyalan gidan shi alaihi wasallam.
Wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya fi yana daga ciki, kamar yadda muka faɗa, har yana cikin waɗanda ake naƙasawa shine na farko ko ba Wani waɗanda aka fi zalunta.
Ko ba shi bane ba. Na'am. cikin wanda aka fi zalunta kenan.
Wani irin zalunci aka yi mishi wanda har aka wayi gari
Ana irga shi.
Wasu wannan zaluncin da aka yi mishi har aka wayi gari masu alfahari da Imam Hassan da suka san girman alƙadarin shi sun wayi gari su ma sun fada a cikin masu zalunta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Alaihi salam.
Tashin farko za mu yi ƙoƙari ya zama mun jera su, na faɗe su ɗaya zuwa haka. Na gama kuma zan yi ƙoƙari ko da dalili ɗaya ne a cikin zantukan malamai ko hadisai wanda zai ƙarfafa abin da na faɗa.
wanda suke kawowa Na'am malam.
Zalunci na farko, jingina mishi abin da bai imani da shi ba. Imam Hassan alaihi salam akwai abubuwan da duk mutumin da ya bi kwakwafin tarihi, ya yarda ya girmama hankalin shi a tarihi, zai ga karara akwai wasu abubuwa da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi imani da su, amma an wayi gari ana jingina mai akasin abin da ya imani da shi, wanda babu shakka babu kokwanto wannan zalunci ne.
Zalunci ne.
Ga abin da mutum ya yi imani ya tafi a kai, amma a jingina mishi abin da yake akasin wannan, abin da yake kishiyantar wannan.
shakka babu gaskiya zalunci ne wannan.
Wannan zalunci na farko.
Shakka babu.
Zan buga misali.
Sosai.
Zalunci na biyu daga cikin zaluncin da aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine ƙoƙarin ɓoye hidimar da ya ƙarar da rayuwar shi yana yi ma musulunci. Mutum ne da duk mutumin da ya bi kwakwafin al'amari zai san cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ƙarar da rayuwar shi ne a gurin yi ma musulunci hidima.
Hidima. Na'am.
Amma sai aka wayi gari wani lokaci ana nuna bai yi hidimar ba, wani lokaci ba a ma maganar hidima din, bal ma ka zo ka ce sai da aka wayi gari a malaman musulunci ka zo ka ce Imam Hassan alaihi salam ya yi ma musulunci hidima ya zama wani maudu'in bahasi. Na uku, Malam Muhammad, muka yi la'akari da na farko kaɗan bai kai girman na biyu ba, saboda na farko wani abu ne da ya imani aka canza. Na biyu kuma la hidimar da ya yi ne ga baki ɗaya ake so a ɗauke ta daga maganar yawa musulunci hidima ko a kawo shakka da kokwanton yawa musulunci hidima.
Na'am, kamar mutum malam ya aikata alkhairi sai a zo a ce ai sharri ma ya aikata masala.
Yawa, ko kuma la ba abin da ya yi.
Ko ba mu gani ba, bai komai ba.
Komai bai yi ba. Wanda ko a wannan zamanin zaka ga suna aukuwa.
Kuma musamman ya kasance malam wanda yake faɗan hakan ya sani cewa ya yi ɗin misali, shine babban abu mai girma.
wanda ko Muƙaddara ko da bai sani ba, Malam Muhammad, ba shine ya ce babu ba, ya bincika mana, shine ka'ida. Ba ka ce bai yi ba, la bincika. In dole sai mutum ya yi hukunci in mutum bai sani ba ya bincika, saboda ka'ida ta addini kar ka yi magana ba tare da sani ba.
Baka sani ba
So abinda baka sani ba baka cewa babu, ban sani ba ne. So Na uku, zaluncin da aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine kisan shi.
Shikenan.
Ba kawai al'amarin bai tsaya ga a jingina mai abin da bai imani ba, bai tsaya ga a kore hidimar da ya yi ba, la akwai buƙatar a kawar da shi daga wannan duniya.
Subhanallah.
Na huɗu, Malam Muhammad, shine yanzu ba kawai yanzu an kawar da shi a duniya ba, saboda wani lokaci za a iya yiwa an kawar da mutum a duniya, an kashe shi, amma sunan shi ya wanzu. Yanzu ka ɗauki misali Shehu Ɗan Fodiyo, kaga Shehu baya duniya, amma kuma sunan Shehu Ya wanzu.
ya wanzu.
Zalunci na huɗu da aka yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine ƙoƙarin share da goge sunan shi a kwakwalen al'ummar musulmi. Akwai mutanen da suka ɗaukan ma kansa aikin akwai buƙatar a cire sunan Hassan a saƙafa da wayewar al'ummar musulmi.
Na'am. Wai.
Na biyar, ɓata shaksiyar shi. Wani lokaci Kaga zai yiwu a ce yanzu an cire sunan shi, wannan la mushkila.
Bayan haka.
Na biyar, la, ba yanzu cire sunan shi ba.
Na'am.
Akwai buƙatar mu ɓata sunan nashi.
Wato cire sunan bai wadatar ba.
Bai wadatar ba. Akwai buƙatar, tunda sunan zai iya wanzuwa.
Na'am.
To akwai buƙatar ya zama ko sunan ya wanzu, amma ya zama an ɓata shakhsiyya
Ta yadda duk wanda zai taso zai ji shi ko zai san shi, zai san shi da wata siffa wadda take Na'am, ba mai kyau ba.
Zai san shi. da da wata mummunar sifa. Na biyar, Ba mai kyau ba. Wanda kaga gara a ce an cire sunan mutum, an daina ambatar shi, maimakon a ce ana ambatar shi amma da mummunan
Kwata-kwata ya fi. Da mummunan abu. La'alla wani ma idan ya ji sai ya la'ance shi ko wani abu mai kama da haka.
Wannan.
Na'am.
Na shida, Malam Muhammad, shine nuni da cewa ita kanta asalin nasaba ɗin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wacce take mai tsarki ce, ba wata nasaba a doron ƙasa. Akwai buƙatar nan da can, ko da ko shi mai magana yana nuna bai yarda ba, amma ya nuna cewa ku sani fa a ɗan kwai masu magana cewa fa nasabar shi akwai alamar tambaya a kai.
Na'am.
Wannan shi kuma kaga ya fi ɓata shakhs, duk a cikin ɓata shakhsiya ba wanda ya kai wannan.
Gaskiya ne, malam.
Wannan ya fi So wanda in muka yi la'akari za mu ga zalunci daidai da yadda na bayyana su.
Wannan duk ya ma fi sauran girman al'amari.
Na biyu ya fi na farko, na uku ya fi na biyu, na huɗu ya fi na uku, na biyar ya fi na huɗu, na shida ya fi na biyar.
Wato duk yadda kuka ambata sai mu ji wanda za ku ambata ya fi wanda aka ambata na baya.
Amma a ina ka ɗauko waɗannan abubuwan da kake faɗa?
Na'am, malam.
Musamman daidai da muƙaddima ka da kai, akwai fatin Qurayshawa, akwai fatin Banu Umayya, akwai fatin Banu Abbas, akwai fatin masu bin tafarkin Banu Umayya. A zahiri suna cewa suna son Ahlul Baita, amma zantukansu suna taimakon masu zaluntar Ahlul Baiti ne.
Ahlul Baiti ɗin.
Ko kuma ya zama la, ba ma wai wasu suka faɗa kafin su ba, la, su suka ƙirƙiri kayansu da kansu. Bari mu fara da malami na farko.
Na'am, malam.
Wanda za mu fara abu na farko, zaluntar Imam Hassan alaihi salam ta hanyar jingina mishi abin da bai imani da shi ba.
Na'am.
A taimaka a haska mana wannan ibara din.
Na'am.
Wannan limamin wannan tafarkin yake cewa waqad kana ibnuhu al-Hasanu wa aktharu as-sabiqina al-awwalina la yarawna al-qitala maslahatan wa kana hadha ar-ra'yu aslaha min ra'yi al-qitali bid-dala'il al-kathira.
Na'am.
Yake cewa waqad kana ibnuhu, dan Imam Ali alaihi salam ya kasance.
Na'am. Na'am.
Wani dan shi? Yace Al-Hasan. Kaga Imam Hassan alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Wa aktharu sabiqina al-awwalina, da mafi yawan sabiquna al-awwaluna.
Na'am.
La yarawna al-qitala maslahatan, ba sa ganin yaƙin da Imam Ali alaihi salam yayi a matsayin shine maslaha. Me suke ganin shi a matsayin kuskure. Waƙad kana hadha ra'ayu, wanda yake nuna ma shi yanzu wannan malamin yana yayi imani da wannan ra'ayin, ya ce wannan ra'ayi din shine aslaha, shine wanda ya fi dacewa akan ra'ayin ayi yaƙi da wanne ne.
Na'am.
Yace bil dalailil kathira, da dalilai masu tarin yawa.
Masu yawa.
Yanzu wannan yana nuna ma mai karanta littafin shi, ka sani yaƙoƙin da Ali alaihi salam yayi kuskure ne.
Na'am.
Dalilai a addinin Musulunci suna nuna waɗannan yaƙoƙin Ali kuskure ne. Daga cikin waɗanda suke ganin Ali ya yi kuskure da dalilai masu yawa akwai ɗan shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Abin da yake so ya tabbatar kenan, malam. Ciki akwai ɗansa. To, babban magana.
Wani alhaƙ wal insafu, duk mutumin da ya bibiyi littattafan tarihi da littattafan hadisai zai tarar da cewa wannan zaluntar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ne.
Na'am. Na'am.
A shirin mu leƙa mu gani, mun yi ishara da nuni da cewa tun kafin a yi yaƙin, balma shi kaɗai ne yaƙi rak tilo wanda ya auku bayan tafiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi ya sami shi hannun cewa wannan yaƙin daidai ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa har aka wayi gari Abubakar da Umar suna gurin a ce su suka yi wannan yaƙin. Manzan Allah ya nuna cewa mai yaƙi ɗin zai yi yaƙi ne irin yaƙin shi.
Bambanci ni na yi yaƙi ne akan saukan Alƙur'ani, wannan kuma ya yi yaƙi ne akan tawilin Alƙur'ani. Wannan yasa Imam Ali da waɗanda suka goya ma Imam Ali baya aka yi yaƙin, da waɗanda ba su goyi bayan Imam Ali ba, da waɗanda aka yaƙa, ka gani, da Imam Ali wanda ya yaƙi, da waɗanda suka sahabban da suka goya mishi baya, da sahabban da ba su goya mishi baya ba, da sahabban da aka yaƙan, waɗannan gabaki ɗayansu sun faɗa manzan Allah ya ba Imam Ali alaihi salam umarnin yayi wannan yaƙin. Amma tare da haka aka zo aka ce Imam Hassan al-Mujtaba yana ganin kuskure ne.
Hatta masu yaƙarsa a kai ɗin.
Har da waɗanda aka yi haka.
Allahu akbar.
Amma aka wayi gari ana cewa menene? Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana ganin bai kamata yi.
Bai kamata ba.
A ina aka rubuta? A wani littafi? Wannan yana da buƙatar dalili. Amma wata magana ce da wannan malamin ya sake ta saman iska, wanda wasu kuma sun tafi a kanta. Wanda alhaqu wal insafu, wannan jingina ma Imam Hassan alaihi salam, lokacin da ka zo ka kwatanta ka ce to ga manzon Allah ya ce ayi, ka tabbatar. Amma Imam Hassan yana cewa kar ayi. Wannan yana nuna wannan ra'ayin na Imam Hassan daidai ne?
La.
Manzon Allah yana cewa ayi, yana cewa kar ayi. Babu madinatul ilmi, Imam Ali yana yayi, shi yana cewa kar ayi.
Kai, na'am. Kaga ƙarar wannan Zalunci ne, malam.
Wannan ba zalunci ba ne? Wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin kuma ya yi imani da ita. Wannan a haska mana sunan littafin Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya. Marubucin littafin Ibn Taymiya ne, wafatinsa shekara ta 728. Ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun Jami'atu Imam Ahmad Ibn Saud as Islamiyya ce, a bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da 1986 miladiya kenan. Littafin yana da mujalladi 9, a juzi'i na 6, shafi na 113. Wannan kaga a matsayin misali a wannan matsala din da take da alaka da wannan, insha Allah subhanahu wa ta'ala muka shiga cikin shiri din gadan-gadan, za mu zo mu yi magana a kai daidai gwargwado. Illa ka wannan ina buga misali ne saboda ya bayyana cewa zaluncin da nake cewa an yi, so la akalla ko da zance ɗaya ne, la akalla gashi kafin ya zama mun shiga cikin asalin maudu'i.
Na'am malam.
Zalunci na biyu, babu shakka cewa Imam Hassan alaihi salam ya kwashe rayuwar shi ne a gurin yin addinin musulunci hidima.
Allah hidima.
Wannan yasa Allama Hilli da ya zo a magana shi akan Imam Hassan alaihi salam da sauran a'imma, yake bayyana cewa sun yi ma addinin musulunci hidima, musamman ma Imam Hassan alaihi salam da Imam Hussein alaihi salam. Wanda kaga wannan wani abu ne da insafi badihi bayyane yake.
Bai buƙatar.
Amma akwai buƙatar cewa a ce la wace hidima suka yi, sai a ɗauke maganar hidima a mai da ita yaƙi, ta yadda hidima a musulunci yana nufin ma damar baka yi yaƙi ba, aka je aka kashe mutane ba, aka kwaso ganima ba, aka samu bayi ba, aka kwaso dukiyar mutane, aka ce al'ummar musulmi sun samu ganima, aka samu 'yan mata aka aure su ba, aka ƙara ma mata yawa da bayi, za a ce la ba kai ma musulunci hidima ba.
Ganima,
Me wa musulunci hidima? Shine ka je ka tarar da mutane ka ce dole ku yi imani da musulunci, in ba haka ba za mu yi jihadi, a kashe wanda za a kashe, a kama wanda za a kama bayi, a kama 'yan mata, a kama yara, a kwashe dukiyar waɗannan al'umma. Wanda bai yi haka ba bai wa menene musulunci.
A yadda ake fuskanta cewa hidima ma'ana a addini.
Wannan wanda kaga wannan da gaske ita ce wa musulunci hidima?
A'a malam.
Allama yake cewa wa amma qawluhu, Ibn Taymiya yake cewa amma magana Allama Hilli wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta qutila, ya ce fa hadha kadhibun alaihima, fa innal Hasan takhalla an al-amri wa sallamahu ila Muawiya wa ma'ahu jiyush al-Iraq وما كان يختار قتال المسلمين قط، وهذا متواتر من سيرته. وأما موته فقد قيل إنه مات مسموما، وهذا شهادة وكرامة في حقه، ولكن لم يمت مقاتلا. Mai Allama Hilli ya ce jahada, sun yi fafatuka, sun yi gwagwarmaya, sun ƙarar da rayuwarsu a tafarkin Allah. Wannan shine jahada. Ibn Taymiyya da ya zo raddi sai ya ce cewa fa hadha kadhibun alaihi ma, wannan ƙarya ke.
Imam Hassan al-Mujtaba ya ƙarar da rayuwar sha'awa a gurin addini hidima? Lala. Fa innal hasana, me yasa? Saboda Hassan takhalla anil amri.
Wato shi Ibn Taymiyyah yana so ya faɗi haƙiƙanin al'amari a gunsa.
Ya ƙunshi.
Na'am, shi yadda ya ɗauki abin da yadda ya Na'am.
Takhalla anil amri. Ya bar al'amarin shugabanci.
Na'am.
Wa sallamahu, ya sallama ma Muawiya. Wannan da gaske haka ne? Sallamawa, ya yarda da cewa Muawiya ya zama shugaba. Wannan za mu zo mu yi bahasi, dama shirin mu babban shika ne.
Na'am malam.
Wa ma'ahu jiyushul Iraq, tare da shi akwai sojojin Iraki. Wa ma kana yakhtaru, Imam Hassan bai kasance yana ya zaɓe ya yaƙi al'umman musulmi ba qattu. Wa hadha mutawatirun min siratihi. Wannan wani sanannen abu ne, ba shakka ba kokwanto.
Ya shahara.
Ya shahara.
A tarihinsa.
Me Allama Hilli yake cewa? Mujahidun ne fi sabilillah, ya yi fafatuka, ya yi gwagwarmaya a tafarkin Allah.
Na'am.
Me Ibn Taymiyya yake cewa? Lakin lan ya mutu muqatilan, bai mutu yana yaƙar kafirai ba.
Na'am.
Me gwagwarmaya?
Wato malam, kamar dai maganar da kuka yi ta bayan nan kenan, na kan cewa suna ɗaukan mafhumin mutum ya yi yaƙi shine cewa ya yi wa addini hidima, Shine jihadi.
Ya yi ma addini hidima. Saboda haka tunda Imam Hassan bai jagoranci aka buɗe kowane gari ba.
Na'am, suna ganin bai yi wani abu ba.
Yayi.
Na'am.
Bai kawo, bai sa aka samu ganima, aka samu 'yan mata ba. Aka ƙara ma mata Mai mata ɗaya ya ƙara biyu, mai uku ya ƙara huɗu.
Aka samu dukiyoyi ba. Aka ci garuruwa.
Yawa, mai huɗu ya samu bayi.
Na'am. Saboda
Sadakoki. Saboda haka wani aiki yayi wanda dan Allah dan Annabi, da mujahid da muqatil, dan Allah ma'anarsu ɗaya? Dan Allah dan Annabi, ma'anarsu ɗaya?
Ina.
Mujahid fillah yana nufin muqatil fillah?
La. Kowanne da ma'anarsa.
Mai fafatuka da gwagwarmaya da struggle a tafarkin Allah yana nufin mai yaƙi?
La.
Mai alaƙar mujahid da muqatil?
Na'am.
Amma Ibn Taymiyya ya zo ya kau da kai cewa ƙarya ne, Imam Hassan bai ƙara da rayuwar shi a gurin hidima ba.
Ya rufe idansa. Na'am. Wato malam, a ta dole sai ya kare abin da shi yake a kai.
Wannan abin da nake faɗa nau'in zalunci ne.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa wannan malamin yana daga cikin mabiya tafarkin waɗanda suka zalunci Ahlul Baita alaihi wassalam.
Kamar yadda kuka ambata.
Wana ina ya zo? Minhaji Sunna Annabawiyya.
Na'am.
Wannan littafin dai da muka haska ɗazu a juzi'i na 4 wanda kuma yanzu muke haskawa, a juzi'i na 4, shafi na 41.
Wanda muke haskawa yanzu ma gashi Shafi na Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuniya zuwa ga zalunci na biyu.
Na'am.
Bari mu tafi na uku. Na uku shine suka ga akwai buƙatar kawar da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Salam. Na'am.
A taimaka haska mana wannan ibara. Yake cewa wadassa Muawiyatu ilaihi hina arada an ya'hada ila Yazidin ba'dahu wa ila Sa'ad ibn Abi Waqas summan famata minhu fi ayyamin mutaqariba, وكان الذي تولى ذلك من الحسن زوجته جعدة بنت الأشعث ابن قيس لمال بذله لها معاوية. Wannan kaga mun faɗi fati malamai waɗanda suka taimaka gurin zaluntar Imam Hassan al-Mujtaba.
Al-Mujtaba.
Yanzu kaga mun gangaro fatin menene? Banu Umayya.
Banu Umayya.
Ya ce Muawiya shi ya ba da guba aka shayar da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. A yaushe? A lokacin da yake so ɗan shi Yazidu ya zama khalifa.
Ya zama khalifa. Na'am.
Iya Imam Hassan ya kashe? Ya ce la la la, hadda Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Su biyu.
Yasa aka ba su menene? Summan. Aka ba su sum.
Guba kenan malam ko? Na'am.
Famata, suka mutu, minhu, daga wannan summan da aka ba su, daga 'yan kwanaki tsakanin shahadar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam da Sa'ad ibn Abi Waqas, a kwanaki ne makusanta.
Na'am. Na'am.
Wa kana alladhi tawalla zalika, wacce ta jibinci al'amarin sanya gubar da Muawiya ya bayar, ita ce matar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Subhanallah.
Ita Bintul Ash'as ce ibn Qais. Me yasa? Saboda dukiyar da Muawiya ya bata.
Wa iyaz billah.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa yanzu mun yi ishara ga aikin fati ɗin Mabiya ta farkin Banu Umayya. Yanzu muna magana akan asalin fatin Banu Umayya da su suka kawar da Al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Wannan wani malami ne ya ishara da wannan hakika din? Wannan duka muna nakalto zantukan littattafan sunna ne. Maqatil Talibiyyin, haska muna sunan littafin, marubucin littafin Abul Faraj al-Isfahani ne, Ali ibn Husaini, wafatinsa shekara ta 356, a juzu'i na farko, shafi na
13. Na'am.
Wannan kaga yana tabbatar da abin da muka yi ishara na zalunci na uku da aka yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, Wanda nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ƙara faɗaɗa bayani akai.
salam.
Illa kai wannan a matsayin shimfiɗa da muqaddima.
A matsayin Shimfiɗa ne. Na'am.
Sannan wani abu da ya zama lazimi kafin in ci gaba, ba ina cewa wai iya wannan zaluncin da na faɗa su kaɗai ne zaluntar da aka yi mai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ba, lala. Ni kawai ina faɗar wasu ne manya-manya daga cikinsu, waɗanda kuma za ka ga mafi yawan zaluncin sun shige a ƙarƙashin waɗannan.
A ƙarƙashin wa'innan ɗin.
Yawa.
Na'am. Kamar dai a ce irin headline da ake faɗa.
Yawa, kanun labarai.
Kanun labarai. Na'am.
A zalunci na uku, na huɗu afwan, shine ƙoƙarin cire sunan Imam Hassan alaihi salam a kwakwalwar al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am.
A haska mana wannan hadisi din, yake cewa haddathani al-Muthanna ibn Abdullah al-Ansari qala kuntu bisham faja'altu la asma'u aliyan wala hasanan, innama asma'u Muawiya, Yazid, al-Walid. فمررت برجل على بابه فقال اسقه يا حسن، فقلت أسميت حسنا؟ فقال أولادي حسن وحسين وجعفر، فإن أهل الشام يسمون أولادهم بأسماء خلفاء الله، ثم يلعن الرجل ولده ولده ويشتمه. قلت زننتك خير أهل الشام، زننتك خير أهل الشام، وإذا ليس في جهنم شر منك.
Na'am.
Musanna dan Abdullah al-Ansari yake cewa kuntu bisham, na kasance akan ina na kasance a daular fatin Banu Umayya.
Na'am.
Faja'altu la asma'u aliyan wala hasana, sai na nesa ko a kusa bana jin an kira Ali, bana jin Hasan.
Na'am.
Sunan 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahlul baiti asasan bana jin shi.
Ba wani mai magana akan falalarsu ko wani abu mai kama da
La la ba ma an share sunayensu saboda Shiru, an share, sakafa ce da wayewa.
Dangane da su shiru kake ji.
Wannan kuma wani abu ne da mutanen wannan zamanin sun sani.
Na'am.
Ana sa sunayen mutum ne, sunan mutumin da ake ganin shi a matsayin gwarzo, mutumin kirki.
Sosai.
Wannan yasa kowace ƙasa za ka ga gwarazan da suka taka rawa a gurin samun 'yancin ƙasa ko hidimta wa ƙasa, za ka ga ana sama tituna sunayensu ko wasu gurare.
A wannan ƙasar.
Me yasa? Saboda a wanzar da sunayensu. Amma duk wanda ba a so a wanzan da su, a rayar da al'amarinsu.
Rayar da al'amarinsu. Na'am.
Amma duk wanda ba a so a rayar da al'amarin shi, zai zama an yi menene? Ba ka jin sunan shi.
Na'am.
Wannan yana nuna an kawar da shi a kwakwalen jikokin shi da al'ummar shi.
Na'am.
Sai aka wayi gari daular Banu Umayya aikinsu shine su cire sunan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kwakwalen al'ummar musulmi. Daga ciki har da wane ne? Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Salam.
Yace suwa nake ji? Muawiya, Yazid, Walid. Yace ina tafiya sai na ga wani mutumi a bakin ƙofar gidan shi.
Na'am.
Sai ya ji, sai na ji ya ce shayar da shi ya Hassan. Faƙultu a sammaita Hassan? Wannan mutumin mamaki yake yi.
Yana mamaki.
Ya aka yanzu a nan daular Banu Umayya kai kaɗai ne wa hadahu na tarar da kai ka sa ma ɗanka Hassan?
Kana kiran shi da Hassan, ka sa mai suna.
Me wannan mutumin yake? Yana tsammanin wannan mutumin da ya sa sunan Hassan kamar kila har yanzu da sauran imanin shi da ya sa ma ɗan shi sunan Hassan.
Na'am.
Faqal, sai wannan mutumin yake cewa eh, da gaske ne, ‘'ya'yana Hassan, Husaini, Ja'far.
Na'am.
Me yasa kai haka? Yace saboda mutanen Sham suna kiran ‘'ya'yansu, suna sanya ma ‘'ya'yansu sunan khalifofin Allah. Su wane ne khalifofin Allah? Muawiya, Yazidu, Walidu, Marwana.
Na'am.
Amma in suka sa waɗannan sunayen na bayin Allah da khalifofin Allah a doron ƙasa, sai su rinka la'antar su, su rinka zagin su. Ni kuma ba na so in yi wannan.
Me yasa? Sai na ga to bari in zo in sa sunayen maƙiya Allah, in sa Hassan, Husaini, Jafar, ta yanda yanzu zan iya tsine musu yanda na ga dama, zan iya zagin su yanda na ga dama.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata.
Qultu, sai wannan mutumin yake cewa na zaci kai ne mafi alherin Sham. Na ɗauka a gwamnatin Banu Umayya, a gurin da suke mulki, kai ne mafi alkhairin su, ashe ban sani ba kai ne mafi sharrin waɗannan mutane.
Sosai kuwa malam. Wato shi ana zaton cewa ya sa da kyakkyawan manufa ne, amma subhanallah.
La, ya sa ne saboda ya ji daɗin zagin su da tsine musu.
Ba tare da yana haufin cewa ya yi zunubi ba ko wani laifi ba.
Ba tare da yana wani haufi ba, ya yi laifi ba.
Wa'iyyazu billah. Na'am.
Wannan ina ya zo? Siyarwa Alamin Nubala, marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Az-Zahabi ne, wafatinsa shekara ta 748, bugun mu'assasar Risala ne Bayur shekara ta 1413, a bugu na tara ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ne da Muhammad Na'im ko Nu'aim, a juz'i na 10 shafi na 400.
Na'am. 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 402. Na'am.
Wannan kaga yana tabbatar da yana ishara da nuni zuwa ga zalunci na huɗu.
To akaramakallahu, gashi ana ɗaga mana hannu, la'alla bai fi mun sakan 30 ba.
To ba matsala malam, insha Allahu zama mai zuwa za mu yi ƙoƙari sai mu kawo wasu dalilai masu ƙarfafa zaluncin da muka yi ishara an yi ma Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Lokaci yayi. Na'am. Na'am. Al-Mujtaba alaihi salam. Na'am malam. To malam, Allah saka da alkhairi da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu mai albarka na Babban Jika yana ƙayatar da ku kuma yana ilmantarwa. Insha Allahu ta'ala, da haka ne lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allahu ta'ala, a nan a madadin shi malam, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Judi, ni Muhammad Dauda nake cewa mu haɗu a cikin shiri na gaba.